Za mu buɗe shirin Taskar na wannan makon ne daga Najeriya, inda a makon nan ƙasar ta yi bikin cika shekara 64 da samun 'yancin kai. A jawabin da ya gabatar, shugaban ƙasar Bola Tinubu ya ce gwamnatinsa ta samu nasara da dama, sai dai wasu 'yan ƙasar suna gani ba haka lamarin yake ba. Alhassan Bala ya aiko mana da wannan rahoto daga Abuja.
Kusan a kowace zagayowar ranar samun 'yancin kai, Najeriya ba ta rasa wani ƙalubale da 'yan ƙasar ke fama da shi. Sai dai, a wannan karo da ƙasar ta cika shekaru 64 da samun 'yancin kai, manazarta suna cewa ƙalubalen tattalin arziki da Najeriya ke fama da shi ya wuce na kowane lokaci. Hauhawar farashin kaya yana mataki na 32 cikin 100, abin da ya sa mutane da dama ba sa iya siyan abinci da magunguna da kuma harkar sufuri. A jawabin Shugaba Bola Tinubu ya ɗora alhakin wahalar da ake sha a kan sauye-sauyen da gwamnatinsa take yi na tayar da komaɗar tattalin arziki, wanda ya ce sun zama dole.
The economy is undergoing the necessary reforms and
Muna aiwatar da gyare-gyare wa tattalin arzikin Najeriya wanda ya zama dole domin ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
better and more if we do not correct the physical misalignment that led to the current economic our country will face an uncertain future and the peril of unimaginable consequences.
Domin kuwa idan ba mu gyara wasu kurakurai da aka yi a baya da suka haddasa yanayin taɓarɓarewar tattalin arziki da muke ciki a yanzu ba, to tabbas ƙasarmu za ta samu babbar matsala a nan gaba.
Shugaba Tinubu ya kuma yi tsokaci a game da nasarorin da ya ce gwamnati ta samu a cikin shekara guda da ta gabata a ɓangaren tsaro.
Within one year, our government has eliminated
Cikin shekara ɗaya, a ƙarƙashin gwamnatinmu, sojoji sun samu nasarar kashe kwamandojin ƙungiyar Boko Haram da 'yan fashin daji sama da 300 a arewa maso gabas, arewa maso yamma kuma sauran sassan Najeriya.
Boko Haram and bandit commanders over as the last time. Over 300 Boko Haram and bandit commanders by our gallant troops.
Maimuna Lawal Muhammad na ɗaya daga cikin 'yan Najeriya da suka saurari jawabin Shugaba Tinubu, to amma ta ce bata gamsu da jawabin nasa ba.
Gaskiya ban da abin faɗi, saboda ni abin da nake tunanin zai faɗa bai faɗa ba gaskiya. Irin yadda abin da dai nake tunanin ya faɗa yadda zai kawo mana saukin rayuwar duniya, amma bai faɗa ba. Gaskiya ni duk abin da ya faɗa ni kam ban gamsu ba kwata-kwata.
Shi kuwa Nazifi Uzairu ya ce jawabin na shugaban ƙasa abin a yaba ne.
To, mun ji jawaban shi kuma muna mai fatan alkhairi. Muna roƙon dukkan abubuwan da ya faɗi, Allah ya cika burin shi.
A daidai lokacin da ƙasar ke bikin cika shekara 64 da samun 'yancin kan, matasa a babban birnin ƙasar Abuja da kuma Legas sun fita zanga-zanga ta nuna adawa da yunwa da kuma matsin rayuwa. A Abuja, 'yan sanda sun harba hayaƙi mai sanya hawaye wa masu zanga-zangar, wanda ya tilasta masu zanga-zangar ja da baya. Masu zanga-zangar dai suna kira ga gwamnati da ta canza salon sauye-sauyen da take aiwatarwa, ta dawo da tallafin mai, sannan ta soke ƙarin kuɗin wuta da ta yi. Alhassan Bala, Taskar VOA, Abuja, Najeriya.